Malami da ya tashi sai zo yana so ya halatta mining, sai ya ce ai tunda an shiga kunci to mining kuma ya halatta. Da haka sai kawo aya wai in kana dhu usratin fa nadratun ila maisara. To kaga wannan istidlalin da ya da wannan ayar kuskure ne, kuskure ne. Ko dai rashin sani ne yasa bai sani ba yasa ya fassara ayar da haka, ko kuma son zuciya ne yasa ya fassara da haka. Muna gane ha? Ko kuma a'a, mutanen da suke gabansa ne suka mai yawan da yake son ya burge su. Amma ba wani malamin tafsiri da ya ba wannan ayar wannan fassarar, babu. Domin aya ce take magana akan ba da bashi da riba. Ayoyin sun fara tun daga alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku rabu da abin da ya saura na riba, ku bar shi in dai ku mu'mine ne. Haka Allah ya ce. Muna gane ha? Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu fa'danu bi harbin min Allah wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudlamun. Allah ya ce in ko baku aikata ba, ma'ana baku bar riba din ba, to fa'danu bi harbin min Allah wa rasuli. To ana muku shela, ana sanar da ku yaƙi da Allah, yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi. Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan yana magana ne akan wato yaƙi tsakaninsu da Ubangiji, tsakaninsu da Allah a ranar alkiyama. Abdullahi dan Abbas wani maganar ya ce za a ce ɗauko makaminka dan zaka kara da Ubangijin da ya hana ka cin riba, ko wata magana makamanciyar wannan. Kaga ana magana ne akan riba. To bayan Allah ya ce in kun ki, Allah yana sanar muku da yaƙi, ana sanar muku da, ana shelanta muku a yaƙi daga Allah da manzansa. Sai Allah ya ce wa in tubtum, amma in kun tuba kun daina cin wannan riban, falakum ru'usu amwalikum, asalin dukiyarku da kuka bayar wacce a ciki za a ɗora muku na riba ɗin, to wannan ya halatta taku ce. Shine ru'usu amwalikum, jarinku, kuɗin naku na asali da aka karɓa ba ribar ba, inda kun tubo wannan za ku iya karɓa. Sai Allah ya ce la tazlimuna wala tuzlamun, ba za a zalunce ku ba ta hanyar asalin kuɗin ku da ba na ribar ba a cinye muku, ku kuma ba za ku yi zalunci ba ta hanyar ku je ku tirsasa mutane ku karɓi riba a hannunsu. To bayan Allah ya yi wannan, saboda su jahiliya kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa shine mutum ne zai baka bashi, in lokacin biya ya zo na bashin sai ce ko ka bani bashin ko in ƙara ma. To Allah ya hana wannan. Sai Allah ya ce wa in kana dhu usratin, idan wanda kuka ba bashi iya daga cikin mutanen da suke cikin tsanani ba su da shi, sai Allah ya ce fa nadratun ila maisara, sai ku jinkirta masa har sai lokacin da ya samu sauƙi, ya samu abin da zai biya ku sai ya biya ku. Shi yasa za ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sun kwade tara kan wannan. A gurguje mu kalli hadisin Buraida. Hadisin Buraida yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma hadisi ne hasan kamar yadda malaman suka faɗa. Manzon Allah sallama sai ya ce, a shi Buraida yake cewa wato an ce da Annabi sallama, manzon sallama ya ce na ji manzon sallama ya ce duk wanda ya ba wani bashi sai ya saurara masa har ya samu ya biya shi, to duk rana ɗaya, duk kwana ɗaya za a bashi lada gwargwadon wannan bashin da yake bin sa. Misali, na ba wannan bashin 10,000, ba zai iya biya ba, to duk rana ɗaya da na jinkirta masa sai a bani lada gwargwadon wannan 10,000. Gobe ma na jinkirta masa a bani lada gwargwadon wannan 10,000. Ina fatan mun gane. Sai ya ce da Annabi sallama kuma ai na ji bayan wanda ya ce na ji kuma Annabi sallama kana cewa duk wanda ya jinkirta wa dan uwansa duk rana ɗaya za a bashi Ladan abin da yake bi bashi na ninki biyu. Sai manzo Allah sallama ya ce eh, idan ka ba mutum bashi zuwa wata ɗaya, to duk wannan kwana 30 ɗin da zai za a ringa bashi gwargwadon abin da ya ba da bashin so ɗaya. Amma in kwanakin kuma suka cika kwana 30 ya kasa biya, duk da kuma sai ka jinkirta masa, muna gane, to na shine za a ringa ninka masu biyu. Kaga wannan ya dace da wacce ma'anar ayar, wa in kana du usratin fa nadratun ila maisara. Muna gane? Makalla hadisin Abu Qatada. Hadisin Abu Qatada, mutum yake bi bashi. Wata ran sai ya je gidansa, mutumin sai ya buya, sai ya ce a ce baya nan. Yaro ya fito ya ce gashi can ma a cikin gida yana cin abinci. Da haka sai ya kira shi ya ce na san kana cikin gida, ka fito. Da ya fito ya ce me yasa ka guje ni? Ya ce dalili, kana bi na bashi, ba ni da abin da zan baka, shi sa ba zan iya haɗa ido da kai ba. Sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake bi bashi ko kuma ma ya yafe masa gaba ɗaya, to Allah zai sa shi a inuwar al'arshi ranar alkiyama. Kaga wannan hadisin shi ma yana nuna mai ka yafe, ka jinkirta ko ka yafe mutumin da kake bi bashi. Ga hadisin Abu Huraira na wani bawan Allah da ya kasance yana ba mutane bashi. In ya ba su bashi, yana tura yaransa su karɓo masa bashin. In suka je karɓar bashin, sai ba su ka'ida: wanda kuka samu yana da shi ku karɓo, wanda bai da shi kuma ku ƙyale shi. Shi ma wannan mutumin sai gashi ya wayi gari a gaban Allah, shi ma Allah ya rangwanta masa. Kaga abin da addinin musulunci ke promoting. Wannan hadisin Abu Huraira. Haka yake a cikin hadisin Huzaifa, wanda duk wannan hadisai ne ingantattu. Naka abin da ayat take nufi, wanda kake bi bashi shine Allah ce wa in kana dhu usratin, in ya kasance a cikin tsanani bai da shi. Addinin musulunci bai ce ɗauke shi ka kai shi gaban alkali ba, a ce fa nadhiratun ila maisara, ka jinkirta masa har lokacin da zai samu wadata. Muna gane? Amma ayar ba wai tana magana akan mining ba ne. Shi yasa Allah a gaba ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, wato ku ban musu a matsayin sadaka. Ina bin Al'amin 10,000, abu biyu ake so ne, ɗaya daga cikin abu biyu, ɗaya ya fi ɗaya. Na farko, ko dai in jinkirta masa har sai ya samu wadata ya bani, shine fa nadiratun ila maisara. Kaga na jinkirta masa ya samu wadata ya bani, shine zan samu falalar wancan hadisan na farko guda biyu da muka ambata. Ina fatan mun gane. Amma wa an tasaddaqu khairul lakum, shi kuma wannan yana magana na ban masa 10,000 a matsayin sadaka, to wannan yafi zama alkhairi a gare ni. Muna gane ha? To amma dan Allah sai ka zo ka ce wai mutane suna cikin kunci, kuma sai ga mining ya zo, wai wa in kana zu usratin, wai Tinubu ya sa ku a wahala, fa nazaratun ila maisara. Kaga wannan kuskure ne, ba haka ayat take nufi ba. Amma zancen sa mutane a wahala, an sa su a wahala, kuma Allah ba zai yafe ba. Mutane ba za su bari ba, kuma Allah ma ba zai bari ba. Wajibi ne shugabanni su yi ƙoƙari su sa mutane a cikin yalwa da sauƙin rayuwa. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo ya ringa fassara aya da ra'ayi. Ba a fassara aya da ra'ayi. Malamai suna zargar fassara.